Da mita 25 da kuma wasu tashoshin FM a wasu ƙasashen Afirka, har ma da shafinmu na intanet wato bbchausa.com. Masu sauraro, Ibrahim Muhammad ke muku barka da kasancewa tare da mu a cikin shirinmu na ƙarfe 8:30 daidai agogon Najeriya da Nijar, wato ƙarfe 7:30 kenan agogon GMT da Ghana. To a cikin shirin namu na wannan lokaci za ku ji cewar jam'iyyar Christian Democrats ta kama hanyar samun rinjaye a zaɓen majalisar dokokin ƙasar Jamus. Sojojin Sudan sun ce sun kawo ƙarshen ƙawanyar da dakarun RSF suka yi wa birnin El Ubaid da ke lardin Kordofan ta Arewa. 'Yan siyasan Falastinawa sun Allah wadai da matakin da Isra'ila ta ɗauka na aikewa da tankokin yakinta zuwa gabar yamma da kogin Jordan da ta mamaye a karon farko cikin shekaru 20. A filinmu na lafiya zinariya kuma za mu ji wasu illolin da ke tattare da amfani da wayar hannu da kuma na'urorin kwamfuta ga ƙananan yara.
Yana sa dakushewar basira, saboda kawai dai yana sa ma yaro, tunda yaro ya gane cewa idan na yi abin nan da kwamfuta yana da sauri, ba zai yi amfani da kwakwalwarsa ya yi tunanin wasu hanyoyin da zai yi abu ba.
To duk waɗannan za su zo muku ne bayan na karanto labaran duniya. Mutumin da ake kyautata zaton zai zama shugaban gwamnatin Jamus na gaba ya yaba da nasarar da jam'iyyarsa ta samu a zaɓen 'yan majalisar dokokin ƙasar. Friedrich Merz ya buƙaci gaggauta kafa gwamnati bayan ƙuri'ar jin ra'ayin jama'a ya nuna jam'iyyarsa ta Christian Democrats da ƙawarta ta Bavaria sun samu kuma sun kama hanyar samun kusan kashi 29 cikin 100. Ƙuri'ar da ta nuna jam'iyyar Alternative for Germany a matsayin ta biyu da maso girma a wato a ƙuri'ar da ta taɓa samu a zaɓen ƙasar, inda take da kusan kashi 20 cikin 100. Da alama dai za ta doke jam'iyyu biyu da ke cikin ƙawancen marasa rinjaye a halin yanzu, wato jam'iyyar shugaban gwamnati Olaf Scholz ta Social Democrats da kuma jam'iyyar Greens. An samu fitowar jama'a da dama da suka kada ƙuri'a a zaɓen bayan yaƙin neman zaɓe da ya janyo rarrabuwar kawuna tsakanin al'ummar ƙasar. Sojojin Sudan sun kawo ƙarshen ƙawanyar da wato dakarun RSF suka yi na kusan shekaru 2 a birnin El Ubaid a hedikwatar lardin Kordofan da Arewa. An ga sojojin gwamnatin suna ta murna bayan buɗe babbar hanyar shiga birnin wadda aka fara kaiwa hari tun bayan da yaƙin basasa ya ɓarke watanni 22 da suka gabata.
Analysts are calling this operation a significant victory for the army.
Wakilin BBC ya ce manazarta dai na ganin wannan farmaki a matsayin gagarumin nasara ga sojojin ƙasar da ke ci gaba da samun galaba a cikin 'yan makonnin nan. Rikicin da ya raba ƙasar Sudan, inda sojoji ke riƙe da yankunan arewaci da kuma gabashin ƙasar, sana ƙungiyar RSF ke riƙe da mafi yawan yankunan Darfur da kuma wasu sassan kudancin ƙasar. Dubban masu zaman makoki ne a ƙasar Lebanon suka halarci jana'izar marigayi shugaban ƙungiyar Hezbollah Hassan Nasrallah watanni 5 bayan kisan da Isra'ila ta yi masa. Sun dai dandazo ne a wani filin wasa da ke kudancin Beirut, inda aka ɗauko akwatin gawarsa aka wuce da shi ta cikin jama'a da ke ta masa kirari.
لبيك يا نصر الله.
A wani jawabin bidiyo da ya fitar, shugaban ƙungiyar Hezbollah na yanzu Na'im Qassem ya yi iƙirarin cewa ƙungiyar ba za ta miƙa wuya ko kuma ta amince da kisan gilla da mamayar da Isra'ila ke yi ba. To labarin dai na zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na BBC. 'Yan siyasar Falastinawa sun yi Allah wadai da matakin da Isra'ila ta ɗauka na aikewa da tankokin yakinta zuwa gabar yamma da kogin Jordan da ta mamaye a karan farko cikin shekaru 20, inda ta ƙara yawan sojojinta a yankin. Mai magana da yawun shugaban Falastinawa Mahmud Abbas ya kira hakan da tashin hankali mai hatsari wanda kuma ba zai haifar da zaman lafiya ba.
Israeli Defense Minister Israel Katz has now ordered the military.
Wakilin BBC ya ce ministan tsaron Isra'ila Israel Katz ya kuma umarci sojojin ƙasar da su faɗaɗa ayyukansu a sansanonin 'yan gudun hijira guda uku wanda a cewarsa mayaƙan Falastinawa ke da tasiri. Sojojin Isra'ila dai sun kori duka fararen hula da ke zaune a sansanonin, kuma su umarci hukumar Falastinawa ta Majalisar Ɗinkin Duniya da ta dakatar da duk wani aikin da take gudanarwa a sansanonin uku. Tsohon firaministan ƙasar Thailand ya fito bayyana jama'a a karin farko ya bayyana da dama dangane da mutuwar musulmi masu zanga-zanga kusan guda 80 shekaru 20 da suka gabata. A wata ziyara da ya kai lardin Narathiwat da ke kudancin ƙasar, Thaksin Shinawatra ya ce yana son ya nemi gafara idan har ya yi kuskure ko kuma ya haifar da wani lamarin da ya janyo rashin jin daɗi ga al'umma. Masu zanga-zangar da sun mutu ne sakamakon rashin shakar iska a lokacin da aka ɗaure su da ankwa aka kuma cunkusa su a cikin motar 'yan sanda. Wa'adin shigar da ƙara dai kan lamarin ya wuce a cikin 'yan kwanakin nan, wanda hakan ke nufin ba za a hukunta kowa a kan wannan lamari ba. To ƙarshen labaran duniyar kenan daga nan sashen Hausa na BBC.
Yanzu kuma sai shirinmu na Lafiya Zinariya tare da Habiba Adamu.
Masu sauraro, Haiba Adam ke muku sallama a cikin shirin Lafiya Zinariya wanda ya saba zuwa muku daga nan sashen Hausa na BBC. Shin ko kin san illolin da ke tattare da amfani da wayar hannu da wasannin kwamfuta ga yara ƙanana? Wannan shine batun da shirin da wannan makon zai tattauna a kai. Don haka sai ku biyo mu cikin shirin. Wani kamfani mai zaman kansa kan harkokin tsaro a Burtaniya mai suna Norton ya yi wani bincike inda ya gano cewa iyaye na nuna matuƙar damuwa kan yadda yaransu ke yin amfani da wayar hannu fiye da yadda ya kamata. Hakan na kunshe ne a cikin wasu bayanai da shafin intanet na BBC ta fannin fasaha ya wallafa a watan Nuwamba shekarar 2018. Binciken kamfanin ya kuma nuna cewa kashi 43 cikin 100 daga cikin iyaye 7,000 da aka yi binciken a kansu a faɗin nahiyar Turai sun nuna damuwa kan yadda yawan amfani da na'urorin fasahar zamanin ke hana 'ya'yansu samun isasshen barci. An dai yi binciken ne akan yara 'yan shekara 5 zuwa masu shekara 16, inda aka duba tsawon lokacin da suke kashewa akan na'urorin da kuma abubuwan da suke yi da su. Haka kuma kashi 38 cikin 100 na iyayen da aka yi binciken a kansu sun nuna fargaba kan yadda amfani da wayoyin hannu ke shafar zamantakewar yaransu. Yayin da kashi 28 cikin 100 na yaran da binciken ya duba sun mafi iyayensu shiga shafukan intanet. Sai dai binciken ya gano cewa Mariya ba ta gudu ɗanta ya rarrafe, domin su ma iyayen sun ce aurensu suka ga yadda suke matuƙar amfani da na'urorin. A Najeriya, ƙasar da tafi yawan al'umma a nahiyar Afirka, yara na mayar da waɗannan na'urori abokan tafiya. To domin jin wasu daga cikin illolin da na'urar fasahar zamani ke yi ga lafiyar yara ƙanana, na tattauna da Dr. Naja'atu Hamza, wata ƙwararriyar likitar yara a Abuja, da ta fara da shaida mini muhimmancin lafiyar yara.
Muhimmancin lafiya ta gangan jiki da ƙwaƙwalwa kuwa abu ne da ba za mu iya cire idonmu a kan shi ba, saboda da shi ne yaro zai rayu har ya zama babba ya kuma gudanar da rayuwarsa baki ɗaya. Tana gyara tunanin yaro in ya shiga makaranta, tana sa hazaƙar karatu idan wannan lafiyar ta ƙwaƙwalwa ta cika kenan ba. Sannan kuma yana ba ma yaro ya gane zamantakewarsa da mutane da sauran yara 'yan uwansa. Kuma idan ƙwaƙwalwa ta gyaru, sai kiga gaba ɗaya gangan jiki shi ma ya gyaru.
To likita, wannan zamani ne wanda muke ciki wanda yake zuwa da ci gaban fasaha, kuma yara sukan yi amfani da wayoyin hannu haka da kuma kwamfutoci da kayayyakin wasa kala-kala na zamani. Shin akwai wasu illoli ko kuma hatsarin da ke tattare da yin wannan ga yaro ƙarami?
To fasaha tana kawo inganci na kowane al'umma. Ba za mu ce gaba ɗaya ba ta da kyau ba, amma duk abin da ya yawa to yana da nashi matsala. Ko abinci ne yake ci, dole mutum zai ci abinci, amma idan ka ci da yawa shi ma za ka shiga wata matsala. Kafin in je ga illolinsu, idan aka shigo da waɗannan hanyoyi na kimiyya da fasaha, su wayoyi da su kwamfuta haka, meye fa'idojinsu? Za ka ga cewa yakan sa aiki ya tafi ya gudana da sauri, ba kamar idan da a ce a hannu za ka yi shi ba. Sannan yana iya sa yaro ya koyi yin abu da sauri, ɗan daidai wa daida. Amma idan ya yi yawa, to a nan ne kuma illoli sukan fito. Illolinsa kam suna da yawa inda har aka ba ma yaro ya wuce misalin da muke cewa. Ɗaya daga ciki shine yana sa dakushewar basira, saboda kawai dai yana sa ma yaro, tunda yaro ya gane cewa idan na yi abin nan da kwamfuta yana da sauri, ba zai yi amfani da kwakwalwarsa ya yi tunanin wasu hanyoyin da zai yi abu ba. So sai ka ga cewa tunanin shi kawai ai dole sai da wannan kwamfuta ko da waya ko laptop sannan zai aiwatar da abu. Biyu kuma, saboda idan suka zauna suna yin wannan guje-guje da kuzari na yara babu, sai ya zama na cewa yana cikin dalilan da ya sa ƙiba ta ƙaru a ƙananan yara. Na uku, lalacewar zamantakewa. Sai ka ga yaro maimakon ya shiga cikin 'ya'yan uwansa yara ya yi wasa ya nuna kuzarinsa, ya fi so ya zauna shi dai ka haɗa shi da waɗannan abubuwa ya yi. Ko da an kawo shi cikin yara, baya jin daɗin zama cikin sauran yara muddin baka ba shi wannan ba. Banda wannan kuma, Yana sa kaman addiction, sai ya zamana cewa yaro in ba ya riƙe wannan ba, ba yanda za a yi ka sami hankalin shi ya dawo gare ka. To har sai ya zamana cewa sai ma an haɗa shi da therapist da likita na musamman da zai zo ya wannan aikin don zare hana shi amfani da waɗannan abubuwan. Kuma bincike ya nuna cewa yawan zama a gaban irin waɗannan abubuwan fiye da sa'o'in da ya kamata yana sa ƙarfin ido da gani ya rage. Sai ka ga cewa waɗannan yaran sun saba da ganin abin da ke kusa da idonsu, sai hangen nesa ya zama musu yana da matsala. Sannan yana kawo yawan ciwon kai a yara. So da yawa in kika ji ciwon kai sai ka duba magana na ido da kuma na kallon na'urori kafin ka ce kila daga ƙwaƙwalwa ne ciwon kai. So waɗannan suna daga cikin matsaloli da ka iya faruwa idan an bar yaro babu kulawa yana kallon waɗannan abubuwa.
To kin yi maganar tsawon lokacin da ya dace, shin wani lokaci kenan, kuma kamar daga wani shekara na yara kenan ake magana?
Dukkan yara, domin lafiyan kwakwalwarsu da kuma zamantakewarsu, mun fi so a ce wasansu ya zama na tsakaninsu da abin da suke gani ne na zahiri, ba wai abin da ke cikin na'urori ba. Yaro ƙasa da wata 3, saboda lokacin sauran ɓangarorin shi suna tasowa, duk abin wasa da ke ƙara ya fi ɗaukan hankalinsa kuma ya fi gina masa ƙwaƙwalwarsa a wannan lokacin. Shi yasa zaki ga cewa da yawa zaki gansu ana ba su su kacau kacau da abubuwa. Daga wata 4 sama shi kuma kaifin ido yana daɗa ƙaruwa, shi kuma a lokacin shi ma yana daɗa sa ƙwaƙwalwa ta ƙara kaifinta na gani. So a lokacin kuma ana kawo musu kayan wasa da suke da kaloli da yawa, su kalli wancan da kala, su kalli wancan kuma ƙanana wanda za su iya, ba wai ƙanana can can da za su ɓata hannunsu ba, wanda za su iya riƙewa a hannunsu har su yi wasa da su. Bayan wannan daga shekara 1 ka so yaro ya yi guje-guje, irin su abin da za ka ɗora su a kan keke, ka tura su har su koya suna yawo da kansu, ka ba su ɗan bol su buga su yi wasa da shi. Bincike ya nuna cewa duk yaron da ke zama a gaban waɗannan na'urori ya wuce awa 2 yana kallon su a rana ɗaya, to yana iya samuwa da ɗaya daga cikin ko duka illolin nan da muka ambata. So likitocin kwakwalwan yara sukan ce kada ka ba ma yaronka sa'o'i fiye da sa'a 2 a kowace rana na kallo. Idan kuma yaron ƙasa da shekara 2 ne, kar ka ba shi fiye da awa 1 a gaban waɗannan abubuwan. Kuma awa ɗayan ba a so ka ba da shi totar, za ka riƙa tsinka shi, ƙila a ba da minti 10, minti 15 sai a shiga wani fannin wasan ba wannan ba. In aka yi wani wasan kuma kana iya shigo da wannan kaɗan a kalla a bari, tunda mun ce suna da nasu ɗan mahimmancin kaɗan, amma gaskiya illar idan aka zarce ta fi mahimmancin yawa.
Shin akwai wasu cututtuka da sukan iya biyo baya idan har yin amfani da waɗannan na'urori ya wuce kima ga yara?
Eh, kin san mun yi maganan ƙiba. Ƙiba ko tana da nata illolin sosai, saboda sai kiga yaro cewa jikin shi ya girma, amma su kayan cikin shi musamman su zuciya da su ƙoda ba sa ƙara girma. Ita kuma zuciya ita take ba ma gangan jiki jinin da take buƙata. So idan jiki ya fi zuciyar girma, sai ya zama na cewa an sa zuciyar nan ƙila ta 'yar shekara 2 ce, amma kuma gangan jiki na shekara 5, zuciyar shekara 2 tana ba ma gangan jiki shekara 5 jini tana masa aikinsa, sai ya zama na cewa zuciyar nan tana iya gazawa. So ƙiba yana da babban illa ga yara. Ɗaya kenan. Biyu kuma shi yaron da ya samu dakushewar zamantakewa, sauran yara guje mishi suke yi, sai ya zama hantara ta shigo, kuma maimakon a samu an gyara sai abin ya ƙaru, sai ya zama cewa ya rasa ganin ƙimar kansa. Ana ce mishi kamar low self esteem, har ya girma yana ganin cewa shi ba shi da wani kima a wurin mutane, kuma shi kanshi yana ganin cewa ai laifin shi ne da ya sa ya rasa wannan. Sannan mun yi maganan ido sosai. Ido yana iya samun matsala har a kai ga cewa sai an sa gilashi ko an ba da wasu magunguna na musamman don ganin cewa kaifin ido ya dawo.
To likita, shin amfani da waɗannan na'urori fiye da kima yana iya janyo rashin lafiyar ƙwaƙwalwa ga yara?
Sosai ko yana da wannan. Akwai bincike da aka yi da yawa musamman bayan abin da ya faru na 9/11, wanda ya nuna cewa yaran da suka jima suna kallon na'urori sai ya zamana cewa tunaninsu na yin faɗace-faɗace da tashin hankali ya ƙaru. Idan yaro ya ga abu Zai so ya maimaita. Kuma muddin ya dawwama yana kallon wannan abun, sai ki ga cewa har kwakwalwarsa ta ɗauka cewa wannan abu daidai ne. In ya zama haɗu da sauran 'yan uwan shi, sai ya riƙa kwatanta wannan. So tabbas bincike ta nuna cewa waɗannan yaran tunaninsu yana gurɓata. Abubuwan da suke gani sai su riƙa fito da su suna gwaggwada su. Kuma tunda ba sa zama da sauran yara, sai su.